Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Abun duniya abun banza ne, ya za a yi? Ni na tashi maraya, ban san mahaifina ba, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya. Saboda haka ku riƙe amana.
Mu a jihar Katsina bango ya faɗi.
Ya mutu yana da shanu 270 da dawakai 5, ya bar naira miliyan 30 a akawun ɗinsa a Union Bank.
Kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Da ni da iyalaina mun yafe ma Janar Muhammadu Buhari. Allah ka sa mana shi aljanna Firdausi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin da kama muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Za mu fara shirin ne da batun jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka binne shi mahaifarsa da ke garin Daura, da shugabannin ƙasashe daban-daban suka halartar, ciki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Marigayi dai shugaba Buhari ya taɓa zama gwamnan shiyar arewa maso gabashin Najeriya daga 1975 zuwa 1976. Haka zalika ya taɓa zama gwamnan jihar Borno a 1976 kamin daga bisani ya zama shugaban kamfanin mai na NNPC a 1977. Marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kuma taɓa riƙe rundunonin soji daban-daban tun daga 1980 zuwa 1983 da ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja da ya shekara 1 da wata 7 da kuma kwana 27 akan karagar mulki a wancan lokaci. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa jagorantar asusun rarar man fetur na PTF a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha daga 1994 zuwa 1998. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya takarar kujerar shugaban ƙasa har karo huɗu kamin daga bisani ya samu nasarar ɗarewa shugabancin ƙasar na a shekarar 2015 ɗin ta gabata, da ya shafe tsawon shekaru 8 akan karagar mulki, da ya sallama da madafikon ƙasar na shekarar 2023. Haka zalika marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jam'iyyun siyasa guda uku da suka haɗa da jam'iyyar NNPP da jam'iyyar CPC da kuma jam'iyyar APC.
Ya za a yi? Ni na tashi maraya, ban san mahaifina ba, na shekara 9 a makarantar kwana, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya. Ba abin da ya taɓa samu na, Allah kaɗai zai iya wannan. Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abin duniya abin banza ne, saboda haka ku riƙe amana. Na shekara 80, na yi aikin soja, na zo na yi aikin ofis ɗin, na shiga siyasa, na nemi shiga shugaban ƙasa sau uku, na je shari'a, na zo na gaya ma jama'a, na ce to sau uku kenan ina neman shugaban ƙasa, sau uku ana ƙwacewa, wai ina so a ji tausayi na, sai aka mun dariya, na ce Allah na nan.
Marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu ne yana da shekaru 82 a duniya. Gwamnan jihar Katsina da Dikko Radda ya ce Najeriya ta yi rashin gwarzon namiji da za a jima ba a samu mutum irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.
A shugabannin ƙasashe guda uku tare da shugaban ƙasarmu, sannan kuma mataimakan shugabannin ƙasa na da, shugabannin ƙasa na da na Najeriya duk akwai waɗanda suka, matar shugaban ƙasa, matar mataimakin shugaban ƙasa da matan gwamnoni. Akwai gwamnoni kusan su ma 20 da wani abu wurin zana'idan nan. Akwai ministoci guda 25 wurin zana'idan nan, kuma ya ba su umarnin su zauna su kwana 3 a Katsina suna ansar gaisuwa a madadinsa. So ga kuma banda kasan kuma shi marigayi Allah ya sa mashi ƙaunar talaka, kuma talakan Najeriya na son shi, musamman mutanen arewa maso yamma, mutanen arewa maso gabas da tsakiya da sauran mutanen Najeriya. So mun yi wannan ne domin mu ba masoyan shi, masu ƙaunar shi, wanda ke iya halarta su halarci Zana'ida wa'anda kuma ba su iya halarta su yi addu'o'i a masallatansu, a gidajensu, a unguwanninsu domin neman mashi gafara ga Ubangiji na wannan abu da Allah ya kawo mana. Mu a jihar Katsina bango ya faɗi, kuma tsakani da Allah an yi creating wani vacuum, ba mu san ran da Allah zai sake cika irin wannan gurbin ba. Amma fatanmu shine wannan ya zama izina ga shugabanni masu tasowa, su zama masu riƙon amana, masu tsaye da gaskiya, masu ƙauna al'ummarsu, domin sun ga dai irin ribar yin haka da ya kasance tun da yau babu ran Muhammadu Buhari. Amma kuma in ka ga yadda muka zo yanzu, tun da na sabka har yanzu ban huta ba, saboda mu anshi wannan, mu ga wannan, mu yi wannan shirin, mu je nan, mu je nan. To abu ne wanda ya nuna mana lallai a rayuwa ta yi kyau, kuma haka ake son rayuwa ta kasance, kuma haka ake son rayuwa ta ƙare.
Kamar shugabannin ƙasar da zo, kamar da wace ƙasa da wace ƙasa?
Akwai Gini Bisau, akwai Gambia, akwai Chad, tare da shugaban ƙasar mu na Najeriya. Akwai wata kalma da kullum in na je kan gaya mani, sai ya ce mani, "Kai Your Excellency, ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, amma Najeriya sai Allah." Kullum in na je sai ya ce mani, "Ku je dai ku yi abin da kuke iya yi, ku yi ƙoƙari ku tsaye da gaskiya, amma ita Najeriya sai Allah, Allah ke iya mata." Ya ce na sha wahala, yanzu ji na nake yi sakau. Yanzu ya ce jin shi yake, ya ce mani har tausayin, ina son in yi amfani da kalmar da ya ce yake, har tausayin Bola nake ji akan wannan abin da na ga yana yi. Kuma akwai maganar da ya gaya man, ya ce mani Bola namijin duniya ne. Ya ce da ya cire tallafin man nan, ya ce ni da na yunƙuro sai a ce kaza, a ce kaza, Allah bai yi ba. Kaga shi rana ɗaya bai shawarci kowa ba, ya ce da ya shawarci wani da bai yi ba.
Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Radda kenan a yayin zantawarsa da manema labarai dangane da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Su ma masana kimiyyar siyasa irin su Ibsa Bashir Hayatu Jantile ya bayyana cewar a tarihin shugabannin ƙasar nan na baya-bayan nan da aka yi, babu irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duba da yadda yake da riƙon amana da kuma gaskiya da kowa shaide shi da haka.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan babban rashi ne, ba ga wai mutanen Daura ba ko Katsina ko Arewa, rashi ga Najeriya gabaki ɗaya, saboda uban ƙasa ne, jagora, shugaba wanda ya jagoranci mutane kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa, sai dai kawai bai cimma burinsa ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya masa baiwa da ya zama bamban da duk wani mutum da ya shugabanci ƙasar nan. Na farko shin da aka san shi ana mai gaskiya, mai gaskiya, mai gaskiya, har zuwa rasuwarsa a shekaran jiya ba wanda i kankare wannan kamar cewa ba mai gaskiya ba ne. Ɗan adam ne, yana da irin nasa kurakuran. Shi mutum ne wanda idan ya yarda da kai ya baka amana, baya kallon me kai. Wannan kuskure ne babba a shugabanci, amma dai duk yadda ka kai da ƙinsa, ya yi wa shugabanni na yanzu shal a cewa shi mutum ne wanda ba ɓarawo ba kuma mai gaskiya. Mutum da ya riƙe daraja, ya riƙe makamai irin wannan, a yau ya rasu, gidajensa biyar a duniya: ɗaya a Daura, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Abuja, da kuma wasu ƙanana guda biyu a wasu ƙauyuka na Katsina. Ya mutu yana da shanu 270 da dawakai biyar da tumakai 25 da tsuntsaye a gonakinsa. Ya bar naira miliyan 30 a akawun ɗinsa a Union Bank. Ya bar dala 150,000 a domiciliary account ɗinsa, akawun ɗinsa na dala. In ka haɗa kuɗinsa kaf cash a duniya, miliyan 260 ko da 65. Wannan akwai baiwa a cikin tsarinsa. Kuma babbar baiwar again, ka duba mutum da shekara 8 ina shugabanci ɗin na Najeriya na Abuja, amma a shekara 2 da i baya mulki, sai da i shekara 1 da wata 9 a Daura. Don tun da ita fi mai 29 shiga Daura, bai fito daga Daura ba sai 27 ga watan Fabrairu na wannan shekarar. Shekara 3 kawai rage na shekara 2 yana tare da mutanensa. Kuma Ya tabbatar da mutane wannan kalmar da yake faɗa cewa ba shi ba ɓarawo ba ne, baya so a yi sata, kuma ake cewa mai gaskiya. Har yanzu akwai wanda ya zo ya ce ba da gaskiya. So daga shi a wannan fannin ruwa ta sha. Ko mutane da suke ta murna, wasu suna ganin cewa bai musu daɗi ba, ko wasu suna ganin ya zalunce su. Duk mutumin da ka sani a duniya, in dai ba annabi ba ne shi, to mai laifi ne, mai kurakurai ne. Su wanda suke cewa Buhari ya zalunce su, ko sun zalunci wasu, kuma wani ne zalunci ma ya musu. Shi shugaba ne, kuma shugaba yana iya yin hukunci akan abin da yake na kuskure. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, ya ce shugabanci yana tabbata ne a sanda duk shugaban da ya yi hukunci akan kuskure ya fi ya zo bai hukunci akan abin da ya samu ba. Saboda haka tarihi, Shehu Usman Dan Fodiyo, zai tuna da kai ka yi hukunci, amma hukuncin da kai na kuskure ne, da a ce ka zo abin hukunci ba kai ba. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Ya yi nasara a duniya wallahi, ya ɗau tuta. Wannan da nanatawa kalmar nan da ke cewa shi mai gaskiya ne, shi mai gaskiya ne, shi mai gaskiya ne, har tafi akan kamari akan haka yake. Dan babu duk kiyayyaka kowa ya kai a Najeriya, ba wanda ya zaka zo ka ce shi ba mai gaskiyan nan ba. A kuma siyasance to ya buɗe wani shafi. Domin na farko yau shekara 23 tun da ya shiga siyasa, shekara 2002 da mu fara wannan harkar har zuwa yau, babu ɗan siyasa mai tarihinsa a jihar Arewa. Amma kaucewarsa yanzu to ya buɗe shafi. Idan ka kalla ita kanta jam'iyyar APC ya sa ta a cikin larura, saboda ko ka yadda ko baka yadda ba, kashi 80 na mutumin da yake zaɓar APC ko yake APC a Arewa na dan Buhari. Amma ka kula tun daga mulkin sa ita kanta ma kan mutu raguwa take. Shekarar farko 2015 ya samu miliyan 15 a Arewa. 2019 ya samu miliyan 7 a jihar Arewa. 2023 da ya igoya bayan Tinubu ya samu, aka jam'iyyar ta samu miliyan 5 a Arewa. Kai karuwa take. Saboda yanzu ya sa jam'iyyar a tsaka mai wahala. Tinubu ina da aiki ja.
Ifsa Bashir Hayatu Jantila kenan, masanin kimiyyar harkokin siyasar duniya. Shi ma tsohon mai magana da yawun marigayin Malam Garba Shehu ya ce a kullum suna alfahari da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin bai taɓa ba su kunya ba a lokacin da yake dafe da madafun iko.
Ko gidan nan nasa da aka wataƙila wani chairman ɗin local government ɗin ma yanzu ba zai sai ce gidan ya masa kaɗan. Ba ruwansa, abin da zai ci, abin da zai saka. Mu da muka aiki da shi, alhamdulillahi, ba ma jin kunyar a ko'ina mu ce ga mai gidanmu, saboda ba za a zo maka da labari na abun kunya, a rashawa, cin hanci ko wani barna ko keta duka ba za a zo maka da shi ba. Saboda haka in kana aiki da Muhammadu Buhari a matsayinka na mai harkar faɗakarwa da yaɗa labarai a kansa, bacci za ka idan ka biyu rufe ba tare da wani fargaba ko damuwa cewa wani zai tashe ka cikin dare ya ce maka ga wani abun kunya ka fito kai bayani a kansa ba. Samun irinsa yana da wuya. Allah ya ɗauke shi, ya fi mu sanin abin da ya sa ya ɗauke shi yanzu. Fatan mu Allah ya sa can ɗin ya fi nan.
Malam Garba Shehu kenan, mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abdullahi Bizar Barazana na daga cikin talakawan ƙasar nan da suka yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari addu'ar fatan alkhairi da kuma nema masa gafarar Ubangiji. Yayin da Bizar ɗin ya ce dukkanin kurakurai da yake ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da yake jagorantar ƙasar nan ya yafe masa. A da haka yana buƙatar dukkanin 'yan Najeriya su yafe masa, tare kuma da kira ga dukkanin shugabanni da yanzu haka dai suke dafe da madafun iko da cewar su ya kansu kiyamun laili tun kamun lokaci ya kure musu.
Kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Zan amfani da wannan dama da ni da iyalaina mun yafe ma Janar Muhammadu Buhari duniya wa lahira. Allah ya ji kan Janar Muhammadu Buhari, Allah ka sa mana shi aljanna firdausi. Ina kira ga 'yan Najeriya, ko yaƙi kuke da mutum, in aka ce maka ya rasu to faɗa ya ƙare. In ka tausaya, Allah zai tausaya ma. In ka yafe, Allah zai yafe maka. Allah yana son mai yafiya. 'Yan Najeriya, ina kira gare ku, maganan mannan mutuwan Buhari. Ni a wajena Bai kamata ba. Ko Jonathan ya mutu, za mu tausaya mai, za mu yafe mai. Bantana Janar Muhammadu Buhari musulmi ne. Jama'a, ina kira gare ku, ni dai na yafe mu Janar Muhammadu Buhari. Kuma Buhari ya aje rekod a Najeriya. Shugaban kasa ya yi so biyu, Buhari gida yake da shi guda ɗaya a Daura, sai Kaduna, sai fili a Lagos. Buhari, gaskiya gaskiyanka ta fito. Wannan ya nuna Buhari ba ɓarawo bane.
Wanne darasi ku 'yan siyasa kuka ɗauka daga rayuwar Buhari?
Allah ma iyayenka albarka. 'Yan siyasa tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila, in yana jina ya tsaya minti ɗaya a samu rekod ɗin na Buhari. Kaga fa Daura, jihar Katsina, tun da aka bata ba taɓa cika ba irin yau. Shugabannin ƙasashe wajen bakwai suka zo, banda gwamnoni, banda sanatoci, banda 'yan majalisa. Ban tsammanin a Najeriya akwai wani ɗan siyasa da zai rasa mai irin taron da aka yi Buhari ba. Buhari ba ɓarawo bane, duniya ta shaida bai da kafa ɗaya a Abuja, amma zaka ga ɗan assembly abin da ya mallaka ya fi na Buhari, bana tana gwamnoni.
Mutuwa tana zama muku izina kuwa a siyasance?
Wallahi wannan mutuwan Janar Muhammadu Buhari ta zama izina. 'Yan siyasa ma shiga rigan Buhari to ta ƙare. Allah ya ji kan Buhari. Talakawa da ake ruɗan ku, mai rogo, mai kuli-kuli, mai ɗan wake, mai tsire, mai shayi, a ce Buhari, to Allah ya ɗauki kayan shi, kuma muna kyautata ma Buhari zato Allah zai sa shi aljanna. Yanzu za a yi siyasa ne kowa da halin shi, da PDP da APC da SDP da mai dokin, kowa zai zo da halin shi ne. Talaka yanzu ba ku da wani wani zai ƙara yaudaran ku. Buhari dai muna mai fatan alheri, Allah ji kanshi. Kuma 'yan siyasa, wallahi kun gani fara ɗaya mutuwa take ɗaukiya. Ku fito ku taimaki jama'a. Wanda suka kwashi kuɗin talakawa a ƙasar nan su dawo mana da kuɗin mu. Mutuwa ake, ku dawo mana da hakkin mu. Wanda suka kwasan mana kuɗi su fito su dawo mana da kuɗi. Uban da 'yan siyasa na baya da na yanzu, da gwamnoni, da shugaban ƙasa, da assembly, da sanatoci, ku dawo mana da hakokin mu. Kun ga yanzu mutuwa ake fara ɗaya. Duk wanda kuma bai dawo mana da kuɗin mu ba, shi ma muna sa mai rai zai riga mu tafiya, dan hakkin talaka yana da zafi. Wannan karan za a yi siyasa tsaftatacciya, ba yarfe, babu zagi, babu cin amana. 'Yan siyasa, darasi ne wannan rasuwan Janar Muhammadu Buhari.
Abdullahi Bizar Barazana kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. A hannu guda kuwa Ibrahim Bayero ne leko tare kuma da ci gaba da taliki akan ayyukan raya ƙasa da balaraben gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ke gudanarwa a faɗin jihar Kaduna. Da Bayero ya ce gwamna Sanata Malam Uba Sani ya fidda su kunya.
Musamman da aka yi bukin nan kwanan nan na cika shekara 2 na gwamnatin mai girma gwamna Malam Uba Sani a ɓangaren ilimi na ƙasa, wanda shine ya fi damuwa tun farko, inda yara su tashi da tarbiyyan ilimi da karatu da rubutu. Mai girma gwamna, kaf arewacin Najeriya, kaf arewa maso yamma, ƙididdiga ta nuna shi ya ci lamba na ɗaya.
Shi a hukumance ne ko
A hukumance ne. Shi ne kaɗai gwamnan da ya ɗauke yaran da ke gararamba a bakin titi guda 580,135 a kan titi, aka mai da su azuzuwa suna koyon karatu.
Wai duk a jihar Kaduna aka yi
A jihar Kaduna aka yi wannan. Kuma hukumomi da dama, hatta hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS, National Bureau for Statistics na Najeriya, ta tabbatar da wannan, kuma ta yaba da abin da mai girma gwamna ya yi, wanda take ƙarƙashin Ministry of Economic and National Planning.
Wai wannan abin duk a ƙasa an gan shi kuma?
Ta yaba saboda me? Saboda ita ke bincike, domin da a ce Kaduna State Bureau for Statistics ita ta yi wannan bincike, za a ce son kai ta yi. To amma ta ƙasa ce ta zo ta yi da kanta, kuma ta tabbatar da wannan abu, kuma aka yaba da cewa mai girma gwamna ya yi hoɓɓasa wajen tabbatar da an ɗauke yara waɗanda su ba a kai su makaranta ba, aka shigar da su aji, yanzu suna karatu. Wannan kenan.
Honorable Ibrahim Bayero, wa'annan alƙaluma sun fita kuma an shaida, duniya ta yarda da su?
Shi nake gaya maka. Me yasa na ce maka duniya ta shaida da su? Saboda National Bureau for Statistics ita ta Ta ƙasa ita ta tabbatar da wannan, kuma ita ta aiko da lambar yabo wa mai girma gwamna.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa.
Sannan shi yasa ƙungiyoyin da suka haɗa hannu da gwamnatin jihar Kaduna aka yi wannan nasarar, irin su FCDO, irin su UNICEF, irin su World Bank, tare da wannan tsari da aka fito da shi na BESDA, da wancan tsarin da aka sake fito da shi na TAL, duka suka haɗu suka cimma wannan nasara. To wannan kenan. Sannan ita kanta gwamnatin jihar Kaduna ita kuma ta cinki tuta a wajen raba kayayyakin karatu, wato su littattafai, su bairo, su Learning material indeed.
Learning material.
Sai da ta raba guda 1,482,816 a faɗin jihar Kaduna.
Wai duk a Kaduna ake wannan aiki?
Kuma an je an duba duk primary school ɗin da ka je, babu shakka wannan zaka je ka gan shi.
A je a diba a gani.
Kuma ko ina ne muna son duk wanda ke adawa da mu, wanda kuma ke da shakku akan abin da muke faɗe, wanda ke da shakka a bisa abin da mai girma gwamna ya Yayi in an faɗa yana da ja, to muna roƙon shi kar ya zauna a cikin gari ya ja, ya je makarantun nan ya duba waɗanda aka ce an kai kayayyakin nan, ya je ya duba. Saboda me? Saboda shi ne zai iya ƙure mutumin da yake faɗa ba daidai ba. Sannan wannan gari na Tudun Biri da ibtila'in sojoji masu yaƙi da 'yan ta'adda suka farma 'yan mauludi, mai girma gwamna ya je ya gina musu primary school ingantacciya da kuma cibiyar koyar da sana'a.
Malam Ibrahim Bayero kenan, shugaban ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna. Mu karkare da kalaman Adamin Gawa da ke kira gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar ta kammala aikin titin da ya tashi daga garin Rigacikun zuwa ta mai bulle Birnin Yero, da suke zargin yanzu haka dai dan kwangilan ya yi batan dabo, ga kuma halin haulayi da al'ummar yankin suka tsinci kansu a ciki a sanadiyar lalacewar hanyar da yanzu haka dai suke fama da ita.
Don girman Allah mu tsara bakinmu. Buhari ya tafi lafiya, Buhari ya gama lafiya, ya yi shugaban ƙasa lafiya, alhamdulillah, mutum mai ibada. Ni Adamu Ingawa na haifi mu Buhari. Dama mutane suka sanyo ni gaba, mutum ya sha wuya ya gamu da ni, Ingawa sarki sarki yaƙin Buhari, kaza kaza kaza, har abun ya zo ya poison ɗina. To amma alhamdulillah, ka duba yadda Buhari ya gama da duniya lafiya, ka duba yadda ake kuka masu imani na gaskiya.
Wanne darasi kuka koya?
Darasi yanzu ya rage ga shugabanni masu mulki. In za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Don Allah, don girman Allah, shugabanninmu, ku duba yadda mutane ke ɗauka. Kana kan mulki, ka sabka a mulki, ka tara dukiya, baka tara dukiya ba, duk da iya wayanka da kikit kikit kaf. Shi yasa in nake hira in ce akwai juma'a ƙarshe. Kaga ai shi Buhari juma'a ƙarshe ta zo mishi. Da haka nake jan hankali mai girman gwamna Uba Sani, dan Allah dan annaba babu daga Birnin Yero zuwa Rigacikun, daga Rigacikun zuwa Birnin Yero aka kai ni tabo ga dattawa. Wai dan Allah dan annabi mu wai Igabi mu muka maka ne, ka kawo mota baka bamu ba, baka ba rigasa ba. He zaɓe ya zo za ku ɗauki waɗannan motocin ku je ku ɗebo mata musu.
Amma wannan hanya ta Rigacikun zuwa Birnin Yero, hanyar ta mai an ce an bada ita an fara.
Da Allah baba Abu, kai ɗan jarida ne, in baka yawo ni ina yawo. Time ɗin nan ina da sarki a time, shi sarki nan suna je na time ɗin da Rigacikun zuwa Birnin Yero, ka zo ka ga tabo sai ka ci haba da Allah ga Zailani.
Ba kayan aiki a gurin.
Da ka ta ɗan jarida, ga Zailani, ga Mamadi, ga manyan Rigacikun, ga manyan Igabi. Wai mu shikenan sai Uba Sani ya gama shekara 4 bai mana komai ba, kana ku zo ku ce wai kaza kaza kuna wani in ban da ma abun kunya har wasu sojan baka riga sai zo yi magana Uba Sani ko ba abin da aka mana.
Wannan hanya ba za a yi ta bane aka
Ni arziki na gama yi, in ma yayi in ma bai ba, ni dai ina haɗa ka da darajar manzon Allah Uba Sani, kai wa Allah, kai wa ma'aikin Allah. Yau ta kai ga ba abi mutane sama da miliyan 1 suke ba wannan hanya. Ka duba daga Birnin Yero zuwa daga cikin Uba Sani, kana gwamna an kaddamar da aiki, an kwashi kayan aiki, ba masu aikin, ba aikin. Sai mun magana ku ce mana sojojin baka ko kun kasa magana, yan gari kun kasa magana, malamai kun kasa magana, ana cutar da al'umma, ana gasa mana azaba. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu tunda akwai mutuwa ta isa mu kowa wa'azi. In ma ka yarda, in ma baka yarda ba, radda ta iska ka dai zaka san in gawa ya gama gaskiya. Wallahi mai girma gwamna, ka ga wannan yan baran dan ka rabu da su, ka duba ka je Kano ga da abu gida gida yake yi. Ha wani irin gwamnati ne kake haka?
Hanyoyin nan fa watakila na ɗaukar su ne ɗaya bayan ɗaya, ita ma ya bada aiki.
Jimana alhamdulillah, duk Kaduna, duk wani sojan baka na Kaduna mutum ɗaya ne ke motsi yanzu, shi ɗan Salihi. Da an taushe su. Ku zo don girman Allah ku jawo hankalin mai gidanku Uba Sani, tunda mai gidanku ne, ku nuna mai gaskiya.
Mala da mai Gawa kenan, guda daga cikin magoya jam'iyyar PDP a jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.